Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fata wani lafiya. Har yanzu dai Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke sake farin cikin kasancewa da ku a daren yau Alhamis 12 ga watan Oktoban shekarar 2023. A cikin shirin za ku ji cewa yau Alhamis ne sojojin Faransa suka fara ficewa daga jamhuriyar Nijar kamar yadda gwamnatin sojin ƙasar ta nema. Bayan haka muna kuma ɗauke da fashin baki akan sabon shugaban hukumar EFCC Olukayode da shugaba Tinubu ya naɗa shi a yau, naɗin da ya zo da cece kuce. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma za mu kawo muku rahoto na musamman akan ƙoƙari da mahukunta ke yi wurin shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Akwai kuma labaran wasanni daga tarayyar Najeriya. To amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a zirin Gaza, inda ta sha alwashin cewa babu ƙaƙƙauta a lugudan wutar da take yi a yankin da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas har sai mayaƙan sun sako kimanin mutane 150 da suka yi garkuwa da su. Ba za a buɗe wutar lantarki ba, ba za a buɗe ruwa ba, kuma babu motar dakon man da za ta shiga yankin har sai an dawo da 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su gida. A cewar ministan makamashin Isra'ila Israel Katz a shafin X, wanda kuma ake kira Twitter. Isra'ila na ci gaba da shirye-shiryen kai farmaki Gaza ta ƙasa, amma ta ce ba a yanke shawara akan yadda za a kai farmakin ba. Rundunar sojan Isra'ila ta jirge dakaru 300,000 a kusa da kan iyakar Gaza, yayin da suke mayar da martani akan harin da mayaƙan Hamas suka kai, wanda ya kashe sama da mutane 1,200 a Isra'ila. Wasu hare-hare da Isra'ila ta kai sa'o'i bayan harin da Hamas ta kai a ranar Asabar ya kashe mutane akalla 1,350 a Gaza. Yayin da rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas ya shiga rana ta biyar, Yahudawa da yawa a faɗin duniya suna fuskantar barazanar kyama. Kama daga birnin New York zuwa London, St. Louis da Sydney, al'ummar Yahudawa na fuskantar ƙiyayya da sukan fuskanta a duk lokacin da rikici ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya. Abin takaici ne ganin a duk lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, sai Yahudawa a duk sassan duniya sun fuskanci wani ɗan tashin hankalin ƙiyayya, a cewar Heidi Beirich, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wani shirin yaƙi da ƙiyayya da tsatsauran ra'ayi a duniya. Wani jami'in Rasha ya faɗa a yau Alhamis cewa tarkacen jirgin sama mara matuƙi da Ukraine ta harbo sun kashe mutane uku a yankin Belgorod na Rasha. Vyacheslav Gladkov, gwamnan yankin, ya faɗa a kafar Telegram cewa tarkacen sun lalata wani gida kuma an gano gawarwakin mutane uku a cikin baraguzan ginin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta daƙile wani harin jirgin sama mara matuƙi na Ukraine, inda kuma makaman kariyarta na sama suka kakkaɓo wani jirgin mara matuƙi a Belgorod. Belgorod dai na ɗaya daga cikin yankunan Rasha da ke kan iyaka da Ukraine. Ita ma rundunar sojan Ukraine ta faɗa a yau Alhamis cewa Rasha ta kai hari cikin dare da jirage marasa matuƙi guda 33 da suka auna yankuna da yawa, kuma makaman kariya ta sama na Ukraine sun lalata 28 daga cikin jiragen. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu rajin kare haƙƙoƙin bil'adama na suka ƙasar China bayan rahotannin da ke cewa Beijing ta mai da wasu 'yan Koriya ta Arewa su 500 da suka sauya mazauni zuwa ƙasarsa a kan dole. A cewar wasu ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama na Koriya ta Kudu da ke aiki tare da 'yan gudun hijirar Koriya ta Arewa, an tura 'yan Koriya ta Arewar da suka gudo daga ƙasarsu zuwa kan iyakar China da Koriya ta Arewa a farkon makon nan, jim kaɗan bayan kammala gasar wasannin nahiyar Asiya ta 2022 da aka gudana a birnin Hangzhou na ƙasar China. Wannan dai shine karan farko da China ta mayar da 'yan Koriya ta Arewa da yawa ƙasarsu tun bayan da Pyongyang ta fara sassauta takunkumin da ta sanya kan iyakokinta saboda annobar COVID-19 a cikin 'yan watannin nan. Kafin barkewar cutar, China akai-akai tana mai da 'yan Koriya ta Arewa da ke gujewa ƙasarsa gida, inda suke fuskantar hukuncin da ya haɗa da aikin ƙarfi na tilas, zama gidan yari, azabtarwa ko ma kisa. A yau Alhamis gwamnatin Taliban ta ƙasar Afghanistan ta rage adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta auku a yankunan yammacin ƙasar zuwa kimanin 1,000. Akasin adadin baya da ya nuna cewa mutane fiye da 2,000 ne suka mutu. Ma'aikatar lafiyar al'umma ta Afghanistan ta wallafa adadin baya-baya a shafin X, wanda kuma ake kira Twitter. Tana mai cewa kusan mutane 2,400 suka jikkata a tun daga ranar Asabar, a lokacin da girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.3 ta farko ta faru a wasu gundumomi a yammacin lardin Herat da ke kan iyaka da Iran. Mai magana da yawon hukumar UNICEF ya faɗawa Muryar Amurka a yau Alhamis cewa sama da kashi 90 cikin 100 na waɗanda aka ce sun mutu mata ne da ƙananan yara. Yana mai cewa adadin waɗanda suka mutu na ci gaba da ƙaruwa.
To a gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Bayan kai ruwa da aka yi ta yi a kan sojojin Faransa su fice daga jamhuriyar Nijar, yanzu dai ta tabbata inda sojojin na Faransa suka tattara komatsansu. Da Magaram ita ce hanyar su sai Difa kada su gangara cin ƙasar Chadi. Dalili kenan kuma da hukumomi suka ja hankulan al'umma kada wani ya kula su ko kuma ya musu ihu yayin da suke ficewa ƙasar. Ga dai Tamar Abari da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Bayan kikikaka da kai ruwa rana da aka yi ta sha a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar kan ficewar 'yan ƙasar Faransa daga Nijar ɗin, za a iya cewa Allah ya yi wai gurguwa da auren nesa, in ji 'yan magana. Tuni dai sojojin Faransa suka harhaɗa ya nasu ya nasu suka kama hanya, inda za su biyo ta nan da Magaran, su bi ta Difa, su kuma yada zango a ƙasar Chadi. Hakan ne ta sa gwamnan jihar da Magaran, mai girma Isufu Labo, ya ja hankalin al'umma.
Dangance da takaddama da muke yi domin su zana na horon shi bar kasanmu, da yarda Allah an sami yarjejeniya tsakanin gwamnati da mutanensu, za su fara barin kasanmu yau 10 ga watan Oktoba a 2023. Kamar da kuka sani, yau da wata 2 muna cikin kokowa. Akwai mutanen da suna ba su kwana zamne, suna adoyi, suna salloli, suna duka dai kokowa wadda za ta tilasta mu waɗannan su zana Faransa su bar ƙasarmu. Za su fara tattar tattara nasu su kamo hanya zuwa Chad. Abin da nake tambaye ku al'umma Zandar, birni da ƙauye, duk inda kuka ga sun wuce, ka a kula musu, ka a kula musu, a juya musu baya, saboda su suna jiran wani abu da zai taba su su huce haushinsu. Saboda haka muna roƙon ku, muna jan hankalinku, duk inda kuka suna wuce akwai banza da su. Abin da muka nema ne da yarda Allah, da adoyin da muke yi da sallolin da muke yi, kuma Allah ya kawo mana shi, sai mu ce Allah ya sa yadda suka ɗauki niyyar fita daga ƙasar mu, Allah ya sa su fita lafiya, su bar ƙasar mu, su bar mu lafiya lau.
Shi ma dai Sultan na da Magaran, Alhaji Abubakar Sanda, wanda aka yi haɗuwar da shi, ya ƙara jaddada wa jama'a da su kula da yi ma yara magana kan waɗannan sojoji da za su wuce.
To muna so duk bakin mutum wanda yake mutum ne manzilin mutum, ko yaro ne ƙarami, a kiyaye da cewa kada a shiga sha'aninsu, kada ma a kalle su. Mun san samu ne, to ba a samu ba a can an yi ba a samu ba, to a nan ma kala a samu. Muna kira gare ku kowa ya kiyaye da haka, ya zamanto mun samu ƙasar mu ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, su zo su wuce lafiya. Shine kiran da muke a duka al'umma, kowa ya ci, kowa ya san da haka.
Daga nashi waje, babban magajin gari na da'irar da Magaran, Abdulrahim Balarabe, cewa ya yi wannan abin alfahari ne a gare su, za a iya cewa haƙansu ta cimma ruwa.
Yau in Allah Ubangiji ya yarda, tunda sun taso da sahi da ma yarjejeniya ce aka ran Talata za su fara gusawa, za su biyo ta da Magaran su wuce. Da Magaran ta zamanto akan hanyar ce, amma kada ya kasance mutanenmu ko wata tsangwama ko wani dama abin da suke so kenan. Mu ba kanmu lahiya. Allah Ubangiji ya raka su su huta su bar mana ƙasar mu, shi muka nema wurin Allah kuma Allah ba mu. To muna jin hankalin mutane, kuma mun san mutanen da Magaran da biyayya da da'a da ladabi.
Kuma a matsayin mu na wakilai dole mu gaya musu, kuma shi yasa muka yi amfani da wannan kawoyin labaru don mu gaya ma kowa cewa yau suke fara wucewa ta nan Damagaram. Idan za su zo su wuce ko ma da wani lokaci ne, kawai ido ne naku, kowa sa musu ido su wuce ɗan sai ta su tafiya su koma su tafi ƙasar da za su tafi.
Sojojin za su fara wucewa ta nan Damagaram, sai dai ko da zuwa yau da safe ma babu dai wani alama na wani al'amari na ko hargitsi ko wani abu na an kula ma da wucewar tasu. Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Tamar Abari da wannan rahoton. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Mr. Ola Olukoyede, tsohon sakataren hukumar EFCC a lokacin Ibrahim Magu da gwamnatin shugaba Buhari ya takura, a matsayin sabon shugaban hukumar. Wannan naɗin dai na da baibaye ne da cece kuce da dama, saboda wasu suna sukan shi da rashin cancanta da kuma karya dokokin da ta kafa EFCC, a yayin da gwamnati dai ta dage cewa ya cancanta. A hira da wakilinmu Abuja Umar Faruk Musa, wani tsohon jami'in EFCC Malam Muhammad Ismail Tanko ya bayyana cewa akwai nakasu da zai faru a yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan naɗi. Ga dai tattaunawar tasu.
Ungulu ce ta koma gidanta na tsamiya, tunda ya riga ya yi aiki da tsohon ciyaman Ibrahim Magu a matsayinsa na chief of staff ɗinsa, daga baya kuma ya zama sakatare na kwamishi. To wannan zai ya zama kamar magana ce ta wai dakan ɗaka shi ɗaka. Abin da ya kamata shi shugaban ƙasa ya yi, ya duba a ainihin yaran gidan wanda ake cewa course one, wato wanda su ne sahun farko na ɗaukan wannan aiki, wadda akalla a lokacin an ɗau mutum 100, aka tantance su suka zama mutum 94, suka haɗu da ainihin wadda suka samu a gidan mutum 23. Saboda haka wannan course one sun yi training su mutum 117. To har wa yau a cikin wannan 117 ya kamata ya tantance, ya zaɓi waye ya kamata ya riƙe gidan. Amma kawo Olukoyede to kamar daɗa kawo Ibrahim Magu ne a wannan gida. Kuma kawo Ibrahim Magu to an koma gidan jiya. Menene gidan jiya? Har yanzu dai iyayen gidanmu su suke mulkin mu. Saboda haka wannan ni shine abin da zan faɗa magana ta farko, wanda ya aiki da wannan gidan akalla tsawon shekara 19. A irin takun da ban fahimta ba.
Shin ga dokar kafa EFCC an yadda wanda ba jami'in tsaro ba ya shugabance ta a kowane irin mataki, a kowane irin rukuni?
A'a, dole sai ma'aikacin tsaro wanda yake serving ko wanda yake ritayar. To kuma bare ma yanzu ai gidan ya kai matsayin da kaza ta haifi ɗanta ta kinkishe kayanta. Ma'ana a cikin 'yan gidan ya kamata a ɗauka a yi wannan, a ci gaba da wannan shugabanci.
To yanzu me naɗin wannan Olukoyede ɗin zai haifar ga gwagwarmaya ko ƙwazo ko sha'awar aikin da jami'an EFCC ɗin za su yi akan yaƙi da cin hanci da rashawa?
Wato abin da ni ganowa har yanzu dai bata canja zani ba. Menene bata canza ni ba? Dai har za a ɗauko wani daga waje a zo a bashi limancin gidanka, to kaga ana tafafa mamu ba za a wayi gari a sau za a rasa mamu. Domin a yanzu ma ya aka kare gidan ya zama business center ai.
Kamar yaya?
Ai yanzu Najeriya sai dai a ce Economic and Financial Business Center Commission.
Saboda me?
Abubuwa da yawa ana taka hakkin mutane, ana haɗa kai da sauran ma'aikata na aiki ana kashe mu raba. To in baka ce business center ba sai yaushe?
A ganin ka shi wannan Olukoyede da aka kawo ba zai yaƙi wannan matsalar ba ta mai da EFCC business center kamar da kai zargi?
A'a, ba zai yi ba.
Me yasa kake ganin ba zai ba?
A'a, ni ban gano ta ba.
Ba da ƙwarewa ne ko bai da natsuwa ko bai da cancanta ne yake sa kake ganin haka?
Eh, wato ni ba zan iya ba da bayanin ainihin yanayinsa ba, amma in ka duba ta inda sanayyarsa take a gidan, wato tushen sanayyarsa a gidan, to a nan na shakka. In da wancan tsohon shugaba ne har ya ba shi wannan mukamai suka yi aiki, kuma a ce wai yau shi ne wannan, a'a, to akwai sauran rina a kaba.
Ta gaida Umar Faruk Musa a wannan tattaunawar. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma lokaci ne da Zainab Babaji za ta kawo muna rahoto na musamman akan ƙoƙarin da hukumomi ke yi wurin shawo kan matsalar rashin tsaro a Najeriya.
Rashin tsaro a sassa daban-daban na Najeriya na ci gaba da kasancewa babban ƙalubale ga ci gaban ƙasar a fannoni daban-daban. Yawaitan garkuwa da mutane don karɓar kuɗi, Ya kasance kamar kasuwanci ga masu yinsa. Kashe-kashen mutane daga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a arewaci da kudancin Najeriya ya zame ruwan dare, inda a yanzu haka jama'a ke zaune cikin fargaba, ba sa iya gudanar da harkokin kasuwanci, noma ko kiwo cikin walwala, lamarin da ya ƙara janyo mummunan talauci ga mafi yawan al'ummar ƙasar. Masu ruwa da tsaki na kan lalabo hanyoyin faɗakar da jama'a matakan fahimtar juna da samun natsuwa, musamman a wuraren da ake samun tashin hankali sanadiyyar saɓanin ra'ayin addini, siyasa ko ƙabilanci. Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa a jihar Plateau, Honorable Musa Ibrahim Ashoms, ya ce zaman lafiya ne kaɗai zai ba hukumomi sukunin ƙirƙiro da matakan ci gaba.
Muna jan hankalin jama'a domin su yi zaman lafiya, a yi zamantakewa na lumana, na mutunci da adalci, saboda in aka yi haka an fi samun ci gaba. In aka yi haka za a ga cewa mu'amala da mutane ya fi sauƙi. Amma a ce an zauna a cikin gari da hargitsi da sauransu, kin ga dole hankalin kowa ya tashi. Saboda haka muke kira a matsayin mu na gwamnatin jihar Filato a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Caleb Manasseh Mutfwang ga 'yan al'umman jihar Filato da kowa da ke jihar Filato, a yi zaman lafiya da zamantakewa, a yi zaman lafiya, kuma muna roƙon Allah ya ba mu lafiya.
Akwai waɗansu sabbin matakai da za ku sa domin ganin cewa mutane sun fahimci juna sannan kuma sun rungumi wannan zaman lafiya?
Da farko, malaman addini da kuma malaman gargajiya da shugabannin unguwanni su ma suna da rawan da za su taka a domin zaman lafiya ba harka ce ta mutum guda ba. In gwamnati ta ce a yi zaman lafiya ko mutane suka ce ba za su yi ba, kaga ba za a tozarta musu ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya gane cewa zaman lafiyan ya fi sauƙi, domin kwanakin baya in kika je wasu unguwanni a jihar Filato za ki ga da musulmai da kiristoci, amma yau an ware gari, an ware gari, ga wayannan suna hagu, wayancan suna dama. Duk da za ga akwai abubuwa da yawa da za kake morar su, yanzu ba za ka more su kamar da kake yi ba da. Ko kun aka zo gari aka ce an fada, sai ga mutane sun watse. To ya fi sauƙi a ce ana zaman lafiya, ya fi sauƙi a ce jama'a su ma sun gane cewa zaman lafiyan ya fi sauƙi. To misali, mu muna tunani da farko sai mutane sun yadda da kansu cewa za a yi zaman lafiya. In ba su yadda ba, to ko ma wani irin harka ce ka kirkiro ba zai kawo zaman lafiya ba. Amma a matsayin mu na gwamnati ba za mu naɗa hannu mu bar mutane su tada mu sauran hankali ba. A ƙungiya da kika sani wanda ake kira Operation Rambo, muna ƙoƙarin farfado da ita.
Wato wannan ƙungiyar tsaro kenan.
Tsaro na Operation Rambo kuma za a dawo da ita, kuma a farfado da ita, saboda za a kawo mutane daga unguwanni da kuma su 'yan banga da 'yan sintiri, su ma za mu ƙarfafa su saboda maganin zaman lafiya. Amma da na faɗa, 'yan malaman addini, malaman gargajiya, masu sarauta da kuma shugabannin unguwanni da kuma su jama'an kansu, in suka yadda a yi zaman lafiya, zaman lafiya za ta samu.
A kwanan nan ne rundunar tsaro da ke aikin wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau ta yi nasarar cafke mutane da dama waɗanda ta zarga da aikata laifuka daban-daban da suka hada da kashe-kashen mutane, fashi da makami, garkuwa da mutane da sauransu. Malam Sani Suleiman da ke aikin zaman lafiya ya ce hurumin jami'an tsaro ne, musamman ma 'yan sanda, su kamo masu laifi don hukunta su.
Jami'an tsaro, muka kalli 'yan sanda ta hannu ɗaya, suna da alhakin gudanar da aikinsu ta kama waɗanda suka aikata laifi da kuma gudanar da dukkan binciken da ya kamata su yi a cikin wasu awoyi ko lokaci takaitacce, ba tare da sun wulakantar da ɗan adam takan wanda suka kama ba, sannan su hanzarta gabatar da su masu wanda ake zargi da laifi a gaban kotu. A dukkan wani wanda ake zargi da laifi, to ka'idar doka tana kallon shi a matsayin wanda bai aikata laifi ba har sai in shari'a ta tabbatar da wannan laifin. Kamar jihar Plateau misali, mu ce irin tashi-tashen hankulan da ake samu da abubuwan da suke faruwa a wasu yankuna na ƙananan hukumomi, ko kuma kamar jihar Katsina da na faɗa ɗazu, da kuma ma wasu jihohin irin su har a kudancin Najeriya, irin su jihar Imo da makamantansu. To akan samu ko dai aikata kisa na mutane ko kuma a kai hari ga wasu garuruwa da makamantansu, wanda mukan ga yanayin yakan kai ga har aikin yakan wuce aikin yau da gobe na 'yan sanda, har sai an kai ga an kawo sojoji domin samar da abin da turanci ake kira peacekeeping. Wasu lokuta matakan da jami'an tsaron sukan ɗauka yakan zama mataki ne na ba sani ba sabo domin kauce ma ƙara ta'azzaran yanayi.
To, a cikin yanayin aiki da nakan yi da jami'an tsaro, akwai tattaunawa da muka taɓa yi da ya shafi irin wannan yanayi. Misali, yadda jami'an tsaro za su zo su killace wani yanki na al'umma da wani abu ya faru, su kuma kama dukkan wanda suka iya samu su kama a lokacin. A bayanin da su jami'an tsaro suke a gefen su shine cewa sukan tsinci kansu wani lokaci a yanayin aiki wanda suna da bayanai ingantattu ne da wani laifi ya faru, amma kuma sun kasa samun haɗin kan da suke buƙata na yadda al'umma za su taimaka musu don isa ga wanda suka aikata laifin. To, yayin da suka yi kan mai uwa da wabi, wannan yana ba su damar mutanen da suka kakkama kowa bai son ya zama ya zauna a hannun jami'an tsaro. So wannan yakan sa mutane su buɗe baki su ba su bayanan da suke nema. So hakan yakan taimaka musu gurin yin bincike, wanda daga baya sukan zo su saki waɗanda suka kakkama.
Sau da dama ana zargin jami'an tsaron da aikata ba daidai ba ta hanyar cin zarafin waɗanda suke zargi da laifin kafin su kai su gaban hukumar da za ta yanke musu hukunci. Mr. Kichime Goyon Gwatau, mai sharhi kan lamura kuma ke fafutukar samar wa 'yan adam 'yanci, ya ce akwai ƙayyadadden lokacin da ya kamata mai laifi ya kasance a hannun jami'an tsaro.
Kwana-kwanan nan mun ji rahoto da shi Oga Oya James, mai magana da yawun Operation Safe Haven na Jos, operation ɗin da suke mata lakabin haƙorin damisa, ya ce sun yi kamu har mutum 91. Special operation suna da 'yanci su kamun wanda aka zarga don su miƙa wa 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda doka ya riga ya ba su, su ma nan da nan dole ne su gabatar da mutumin da ake zarga gaban kotu. Kada ya wuce kwana ɗaya, biyu, idan ya zama dole kwana na uku sun yi hakan. Gwamnati ta tabbatar da cewa daga yau babu ɗan sanda ko soji da zai kama wani da ake masa zargi, kai ko da shi ne ya laifin, idan kotu ba ta riga ta yanka shari'a akan yayi laifin ba, to bai yi ba ne kawai. Saboda haka kundin ƙasa na Najeriya ta ce daga ila yau, daga yanzu zuwa gaba, muna buƙatar gwamnati ta tabbata cewa duk wani shalkwatar 'yan sanda ko kuma sashen hukumar sojoji, rundunar sojoji da ta kama wani, a tabbata an gabatar da shi gaban kotu. Saboda so da yawa ana cin mutuncin 'yan Najeriya. Ƙasashe na duniya, the diplomatic corps, masu yawon shaƙatawa, tourism da kuma tourist gaba da, idan muka ci gaba da irin wannan halaye, shine yake kawo saka sunan Najeriya a cikin ƙasashe da ba sa ɗaukaka rayuwar ɗan adam. To kin ga wannan yana kawo mana ci baya.
Yayin da al'umma ke kokawa kan rashin tsaron, su ma jami'an tsaro na fuskantar barazanar rasa rayukansu yayin gudanar da aikinsu, inda sau da dama 'yan bindiga ke yi musu kwanton ɓauna su hallaka su. Domin kaucewa shiga hannun hukumomin tsaro, Malam Sani Suleiman ya buƙaci jama'a su rungumi zaman lafiya.
Wato laifi ba shi da addini ko kabila. Don haka akwai Kirista masu aikata laifi, akwai Musulmai masu aikata laifi, kamar kuma sauran kabilu da na faɗa. Don haka idan mabiya addinai daban-daban da al'umma daga kabilu daban-daban suka haɗa kansu cewa su al'umma ne, 'yan adam ne, kuma duk wani mai aikata laifi a cikinsu baya yi da sunansu ko da yawunsu, kuma wannan aikata laifin yana haifar da ci gaba da koma baya gare su, to a haka zai taimaka al'ummai su yi aiki tare da jami'an tsaro don magance waɗannan ɓata garin da suke cikinsu.
Masu iya magana dai na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma kan ƙara da cewa ya fi sarkin ma da kansa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Shoma da gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar muku da shirinmu na gaba.
To a wannan sati ne aka yaye kallabin zaɓen 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle na duniya na shekara 2023 a gabanin gudanar da bikin ba da kyauta ma wanda suka yi fice. Hukumar wasan guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya ta tabbatar da sunayen mata guda 11 a ɓangaren mata, haka kuma ɓangaren maza. Sunayen da aka zakulo ɗin kuwa ya biyo bayan fafatar da ya gudana ne a ƙasar Budapest.
Sunayen matan ku sun hada hada Tigist Assefa, 'yar ƙasar Habasha, wanda ita ce sarauniyar duniya 'yar gudun fanfalaki a ɓangaren mata. Sai Femke Bol, 'yar ƙasar Netherlands, 'yar gudun tsallake shinge na mita 400. Sai Shericka Jackson mai gudun mita 100 da kuma 200, 'yar ƙasar Jamaica. Akwai Faith Kipyegon, 'yar ƙasar Kenya. Akwai Haruka Kitaguchi, wato sarauniyar jifa da mashi ta duniya, 'yar ƙasar Japan. Da akwai Yaroslava Mahuchikh, 'yar ƙasar Ukraine, mai tsallen high jump. Sai Maria Perez, 'yar ƙasar Sipaniya, sarauniyar tafiya da sauri na tsawon kilomita 20 da kuma 35. Da akwai Gudaf Tsegay, sarauniyar gudun mita 10,000 a duniya, da kuma Sha'Carri Richardson, 'yar gudun mita 100 da kuma 200, da kuma Elima Rogers mai tsallen triple jump, 'yar ƙasar Venezuela, da kuma Winfred Yavi. Idan muka waiwayi ɓangaren maza, akwai Neeraj Chopra, ɗan ƙasar India, sarkin jifa da mashi wato javelin. Sai Ryan Crouser, sarkin jifa da mulmulallen ƙarfe, ɗan ƙasar Amurka. Sai kuma Mondo Duplantis mai tsallen pole vault. Akwai Soufiane El Bakkali, ɗan ƙasar Morocco, mai gudun steeplechase na mita 3,000, da kuma Jakob Ingebrigtsen, ɗan ƙasar Norway. Da akwai Kelvin Kiptum mai gudun fanfalaki, ɗan ƙasar Kenya. Sauran su ne Noah Lyles mai gudun mita 100 da kuma 200, ɗan ƙasar Amurka, da kuma Alvaro Martin, ɗan ƙasar Sipaniya, mai tafiya cikin sauri na tsawon kilomita 20 zuwa 35, da kuma Miltiadis Tentoglou, ɗan tsallen long jump. Sai Karsten Warholm, ɗan ƙasar Norway, mai gudun tsallake shinge na mita 400. Idan muka leƙa fagen wasan sada zumunta a ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa, a gobe ne idan Allah ya kai za a fafata tsakanin Green Falcons na ƙasar Saudiya da kuma Super Eagles na ƙasar Najeriya. Za a gudanar da wasan ne a ƙasar Portugal. Rabon da ƙasashen su buga ƙwallo a tsakaninsu tun shekarar 2010 a ƙasar Austria, inda suka buga banza da banza, wato babu ci a tsakaninsu. Fafatawar na gobe zai gudana ne da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya. Daga ƙarshe kuma, wani ɗan wasan guje-guje ɗan ƙasar Najeriya mai suna Divine Oduduru, hukumar tantancewa da kuma tabbatar da inganci ta hukumar guje-guje da tsalle-tsalle na duniya ta dakatar da shi har na tsawon shekaru 6 daga dukkan wasannin guje-guje, sabili da gaza cimma gwajin tabbatar da bai yi amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari ba. To da wannan ne kuma nake cewa mu haɗu a wani satin. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Ta gaida Abdulwahab Muhammad da labaran wasanni. Da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To a taƙaice, a yau Alhamis Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a zirin Gaza, inda ta sha alwashin cewa babu ƙaƙƙautawa a lugudan wutar da take yi a yankin da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas har sai mayaƙan sun sako kimanin mutane 150 da suka yi garkuwa da su. Ba za a buɗe wutar lantarki ba, ba za a buɗe ruwa ba, kuma babu motar dakon man da za ta shiga yankin har sai an dawo da 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su gida. A cewar ministan makamashin Isra'ila Israel Katz a shafin X, wanda kuma ake kira Twitter. Yayin da rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas ya shiga rana ta biyar, Yahudawa da yawa a faɗin duniya suna fuskantar barazanar ƙyama, kama daga birnin New York zuwa London, St. Louis da Sydney. Al'ummar Yahudawa na fuskantar ƙiyayya da sukan fuskanta a duk lokacin da rikici ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya.
Ta masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan dare, sai kuma can da safe za ku ga wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Fiona Wamayi wadda ta shirya ta kuma bada umarni. Sai kuma injiniyan mu ta wannan dare, Kila Williams. Baba ya kuma makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah babu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.